الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kamo wannan gari mai albarka, garin Geza, Gezar 'yan igiya, wacce take cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kananmu mai albarka ta Najeriya. Yau muna Juma'a 3 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa manzan Allah alaihi afdalus salatu wa taslim daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na miladiya 2023. To kasancewar maulidi ne, mun samu 'yan islamiyya suna yin karatuttuka, suna yin kasidu, kuma ga iyayenmu mata da yawa a gurin, ga dattijai iyayenmu maza da matasa 'yan uwana. Kasancewa ta yau da fara shigowa wannan gari mai albarka, za mu taɓa gwargwadon abin da ya sauwaka daga cikin tarihin manzon Allah, wanda daman makasudin maulidi, kamar yadda muke faɗa kullum, karanta wa mutane tarihin annabinmu Annabi Muhammadu, domin mu ƙara samun ƙauna a gare shi, wanda ƙaunar manzon Allah ita ce imani. Mu cika da ƙaunar manzon Allah, kuma idan mun ji ɗabi'un manzon Allah, mai ƙoƙarin kamanta aiki da aikin manzon Allah, abin da yake ba khususiyarsa ba, ma'ana ba keɓantaccen abin da yake shi kaɗai ba, domin akwai abin da yake annabi shi kaɗai aka ce ya aikata, ba wanda zai shiga ciki, amma akwai kuma wanda in annabi ya aikata za mu aikata. Tun da kamar yadda na faɗa, zuwa na ne na farko a wannan gari, to mu ɗauka daga haihuwar manzan Allah. Haihuwar manzan Allah, yawa haihuwarsa ɗin shine maulid ɗin. An haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kuka sani, ranar Litinin aka haifi manzan Allah. Ina so 'yan makaranta, musamman yara 'yan ƙananu ƙananun nan, ina so su riƙe min wannan, don wala Allah na dabaɗi zan iya yin tambaya a kai. Saboda haka idan na tambaye ku a faɗi ku 'yan makaranta, da na ce an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na san kun sani tunda kuna islamiyya. Ranar Litinin aka haifi manzan Allah. Ranar yaushe? Ranar Litinin. Litinin nawa ga Rabiul Awwal? 12 ga Rabiul Awwal aka haifi manzan Allah. Kaga 'yan makaranta sun san wannan. A wace shekara aka haifi manzan Allah? A shekarar giwaye. Ma'ana, me yasa aka sa wa shekarar da aka haifi manzan Allah shekarar giwaye? Saboda akwai wani sarki a ƙasar Yemen wanda yake da mulki mai faɗi mai ƙarfi. To akwai wasu Larabawa na Banu Khuza'a, Banu Khuza'a Su ne suka yi tattaki suka je har garin wannan sarki, sai suka ga wani ɗaki irin ɗakin Ka'aba. Shi wannan sarki ya yi wannan ɗaki saboda a daina zuwa Makka, a daina zuwa ana neman biyan buƙatu, shi yake so a dinga zuwa garinsa. Saboda farkon ɗakin da Allah ya ajiye a duniya shine ɗakin Ka'aba, ji Allah a Alƙur'ani. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata. Farkon ɗakin da aka ajiye, farkon ɗakin da aka ajiye wa mutane a duniya, wannan ɗakin da yake garin Makka. In an ce Bakkatu da Makkatu da abu ɗaya ne, luga ce. Saboda haka tun a jahiliya duk wanda ya zo Ka'aba ya zagaya ta ko ya zo ziyara, tun a jahiliya bukatu suna biya. Abin da larabawan jahiliya suke yi, sun zo ɗakin Ka'aba suna zuwa tsirara haihuwar uwarsu, uwa tumbur, uba tumbur, ‘ya'ya tumbur. Idan sun koma gidansu bukatu sai su biya. To wannan ta sa wancan sarki da ake kiransa Abraha a bisa mashahurin sunan da ake faɗa, sai ya ji kishi, ya ji gira, yake damuwa. Shi ya sa ya yi irin wannan ɗaki a garinsa. Shi ma yanzu yana nufin a daina zuwa garin Makka, yana baƙin ciki. To waɗancan larabawa masu fatauci ne, tunda Allah ya ambaci larabawa suna yin fatauci. Da suka je suka ga wannan ɗaki, su ma sai baƙin ciki da gira, wato kishi, ya kama su. Suka ce ai ƙarya ne, ba wani ɗaki a duniya sai ɗakin garinsu. Sai suka shiga wannan ɗaki suka yi ba haya, suka damalmale wato ba haya da ɗaki. Kuma a wani ƙauli ma an ce sun ji irin ɗumin wuta, sai wuta ta zo ta ƙone wannan ɗaki. To wannan sarki da labari ya je masa ɗakin garinsa ya ƙone, tunda su waɗannan larabawa sun tambaya wannan ɗakin ba aka ce ai irin ɗakin garinku ne wanda aka yi masa kishiya. To shi za su kai waccan najasa a ciki ko kuma wuta ta ƙone shi. To shi yana ganin yana da ƙarfin mulki, yana da mayaƙa, sai ya ci burin sai ya zo ya ruguje ma ɗakin Ka'aba na Makka, wato zai yi ramuwar gayya. Ramuwar gayya ta fita gayya zafi ko ta fita gayya ciwo. Yayyo hawa da sojojinsa, rundunoninsa, ya shigo Jaziratul Arab. Duk mutanen da suka tunkare shi sai ya mutsuke su, sai ya gama da su. Da wannan sarki har ya zo dab da Makka, ya samu kakan manzan Allah, Annabi Muhammadu, kakansa. Saboda shi Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Abdulmutallib, Abdulmutallib ɗan Hashimu. To shi Abdulmutallib ɗin kakan manzan Allah, a lokacin an bashi kiwon raƙuman mutane, domin su larabawa kalman nan da manzan Allah ya faɗa a cikin hadisinsa, da manzan Allah ya ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane mai musu hidima ne. Wato duk wanda yake so jagoranci mutane, to ba makawa ya zama bawansu, ya zama mai musu hidima. Kuma haka yake har yanzu, duk mutumin da yana haƙurin a bashi mulki, a bashi jagoranci, amma dan ya cuwa-cuwa, ya handama da babakere da lankwamewa duka, to wannan ba shugaba ba ne. Asali jagoran mutane mai yi musu hidima. Haka larabawan jahiliya suke.
Kakan manzon Allah an tattara masa raƙuman mutanen Makka, tunda shi ne babba a garin, shi yake kula da su a matsayinsa na jagora. Raƙuman da suke hannun kakan manzon Allah sun kai raƙuma guda 200, sun kai raƙuma kamar guda 200. Saboda haka Abraha da ya shigo ya sa an ƙwace raƙuman kakan manzon Allah, aka je aka tattare su a sansaninsa. Kuma tunda ya ragargaza wasu garuruwa, to kakan manzon Allah da ya ga an ƙwace waɗannan raƙuma kuma ba nasa ba, na amana, sai ya ga ba zai iya haƙura ba, sai ya tattaki ya tafi sansanin da Abraha ya je aji. Abraha ya zauna a kan karaga ta mulki, ya hango kakan manzon Allah, sai yake tunanin shin ya zauna da kakan manzon Allah a kan karaga ko kuma a yi masa shimfiɗa a ƙasa su zauna da kakan manzon Allah. Sai ya sa aka yi masa shimfiɗa, kakan manzon Allah ya zo, suka gana, kamar yadda wasu yake cewa gemu ya kalli gemu. Sai shi wannan gagarumin sarki yake tambayar kakan manzon Allah, "Dattijo, mai ya kawo ka?" Sai kakan manzon Allah ya ce, "Raƙuma na guda 200 su suka kawo ni." Sai ce, "Kash, dattijo, ka bani mamaki. Yaya in zo zan ruguje ɗakin garinku, amma kai ba kishin ɗakin garin ɗakin kake ba, sai maganar wasu raƙuma guda 200? Me aka yi aka yi raƙuma 200?" Kakan manzon Allah sai ka da baki ya ce, "Raƙuma guda 200 na mutane ne da suka bani ajiya da kulawa da su, su ne haƙƙina, amma ɗaki akwai mai shi zai kare shi." Kalmar larabcin da kakan manzon Allah ya faɗa ta yi, "Inna lil baita rabban yahmihi", ɗakin yana da mai shi, Allah zai kare shi. Sai shi to a bai kakan manzon Allah raƙuma guda 200. Kakan manzon Allah ya koro raƙuma, sai Abraha ya ce, "Ab, dattijo, jimana, yanzu abin da nake gaya maka, wanda duk ya zo zai yaƙe mu za mu kashe shi, amma idan mutum ya gudu ya hau kan dutse ba ruwanmu da shi, in mutum ya shiga gida ba ruwanmu da shi. Ka gaya mutanenka." Ko da kakan manzo Allah ya tattara mutanen Makka a wannan lokaci, ya ce, "To kun ji abin da wannan sarki ya faɗa, na mai gaya muku ku ɗarare ku tafi kan duwatsu ko ku shiga gidajenku, amma za mu je mu wa ɗakin bankwana." Suka zo suka kekewaye ɗaki, suka daddafa, suka yi wa ɗakin Allah bankwana. Saboda haka wannan sarki ya zo zai ruguje wannan ɗaki. Ba a taɓa ganin iya yaƙi. Yanzu duk yaƙin da ga Turawa suna yi na technology, na jiragai, na samfurin sikat, na missile, na waye, daga shekarar da aka haifi manzon Allah suka bayyana ana iya yaƙi ta sama. Saboda haka da suka zo za su ruguje ɗakin Allah, Allah sai ya turo jiragai masu shawagi da bama-bamai a bakunansu da bama-bamai a ƙafafunsu. Su waye waɗannan jiragen? Tsuntsaye ne daga wutar jahannama. Inji Allah, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul." Dalilin saukar wannan sura, waɗancan mutane mayaƙa da suka zo, Allah tabaraka wa ta'ala yake kinsanta wannan wato karan batta da aka yi akan ɗakin Allah.
Allah yake gaya manzan Allah, alam tara kaifa, ai ka gani, domin istifhamu taqriri ne a gurin malaman larabci. Alam tara kaifa, ai ka gani ya rasulullahi. Alam tara, ai ka gani, kaifa fa'ala rabbuka, yaya ubangijinka aikata, bi ashabil fili, da ma'abota kiwaye. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah ai ya sa aikinsu a cikin bata. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya aiko musu da tsuntsaye tawaga tawaga. Me tsuntsayen suka yi? Allah sai ce tarmihim bi hijarati, suna harbin su da tsakonkwani. Allah ya kira abin shijara, duwatsu. Kowane tsuntsu da dutse a bakinsa, tsakuwa kenan, da tsakuwoyi biyu a ƙawahuwansa, da list ɗin duk adadin waɗannan mayaƙa na kan giwa. Allah ya jajjefa musu bama baman tsakuwoyin jahannama. Allah ya ragarga da su, faja'alahum ka asfin ma'kul. Allah ya sanya su kaman asfu, an ce asfu kaman karmami wanda tumaki suka cinye suka radaddage, ko wanda shanu suka cinye, haka Allah ya ragarga da su. Wannan Qur'ani ne ya tabbatar da wannan. Kaga shekara yi wa mazala ke. An ce shi sarkin yana kan wani ƙaton toron giwa. Abun mamaki, idan aka tashi toron giwan ya nufi ɗakin Allah, sai toron giwan sai ya kwanta, amma da an tashe shi an nufi garin sai ya fita a guje. Shi toron giwan ya gano bala'i. Idza afal filu ma ata sahibul fil wa lam yanfa'il hija wal zaka'u, kamar yadda Imam al-Busiri yake faɗa a cikin Hamziya. Saboda haka aka yi ragarga da su, sai ɗaya ne ya sha, yana gudu yana gudu, shi ma kafin ya ƙarasa aka jefa masa dutsensa ya rarar da gashi, ya dinga zagonyewa kamar ɗan aku. To wannan abin, su Larabawa ba su da tarihi a da. Abin da suke riƙe tarihi, duk abin da ya afku babba, sai a ce daga shekarar da aka yi kaza, kafin nan da shekara nawa, ko bayan nan da shekara nawa. Kamar mu a nan jihar Kano, dattijai sun san wata yunwa da ake kiranta kwakuduba. Dattijai sun san wata yunwa irin Gusau, tsohuwar yunwa ce wanda aka yi bala'i a ƙasar Hausa. An ce abinci a gidan tururuwa ake kwakulowa. Da bala'i ya bala'i, yanzu fa ba fa a cikin bala'i ke ba, Allah ya yi mana bala'i. Matasa wala Allah bai san wannan tarihi ba, ni ma gayan aka yi. Ayo Allah ga su malam, kai da ka gani ai ka san ba san kwakuduwa ba. Yau kwakuduban nan yunwa ce, yar Gusau yunwa ce. A lokacin wanda muka riska ta farko, ba tare da mun kama sunan wani jagora ba, a 1983 zuwa 1984 ne an yi wata yunwa ta cin fulawa. Ɗan Kano bai san ma ya ɗan waken fulawa ba. Daga garin rogo da niƙan arniya, bana shekarar takace, duk an yi wannan. To Larabawa ba su da tarihin aji abu. To shi sa da aka yi wannan abin, abin ya ba da mamaki. Ana ganin Larabawa kamar suna da ƙarancin ƙarfi, amma gashi an zo za a ruguje ɗakin garinsu, an yi fata-fata da masu yaƙin da giwayen. To duk abin da aka haifa sai a ce an haifi wannan kafin shekarar giwa da shekara nawa. To annabi sai da aka yi shekarar giwan nan, bayan wannan yaƙin da aka yi da Ƙur'ani ya ambata, kwana 52 aka haifi annabi Muhammadu. Kwana 52, na gaya muku ba kawai ta zan ba. Kwana 52 aka haifi manzan Allah. Da shi yasa ake cewa an haifi manzan Allah a shekarar giwaye. Amma a lamarin manzan Allah gaba ɗaya ayoyi, duk lamarin manzan Allah aya ce da wa'azi da abin lura. Kamar yadda yanzu muke karatu a zawiya cikin sira, Allah ne ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Duk lamarin manzon Allah wa'azi, tun motsinsa. In banda manzon Allah, waye Allah ya bashi garantin cewa wa ma yantiqu anil hawa? Annabi duk abin da ya faɗa fa Allah ne ya ce wahayi ne. Nutuku ba fa kaulu ba. Allah alqur'ani ba ce wa ma yaqulu anil hawa ba, wa ma yantiqu. Duk sautin da ka ji na annabi kowane iri ne, wahayi ne. Ala sabilil misali, ai mun san an san la ilaha illallah. Wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya furici akan son zuciya. Abinda Balarabe yake kira nuduku, duk abin da aka yi sauti kai ko me sunansa nuduku. Yanzu da ala sabilil misali, manzo Allah yana zaune ga wata akuya za ta ci karmami ko za ta ci harawa, ya ce mata, to Allah ne ya faɗa wallahi da alƙur'ani. To shi sa tun motsi a lamarin annabi ka bi shi, karatu ne, wa'azi ne. Misali, kai mai kallo na a duk inda kake da wanda muke da su tana a shekarar da za a fi manzo Allah, tsuntsu ya kashe giwa, wallahi ba taɓa yi ba. Bahaushe yana karin magana, kallo ya koma sama tunda shaho ya ɗau giwa. Kai dai ka baka taɓa ganin shahon da ya ɗau giwa ba. To amma a shekarar da aka yi manzo Allah, kallo ya koma sama tunda tsuntsu ya kas giwa. Yanzu tsuntsu ya fi ƙarfin giwa, amma fa dalilin zuwan manzon Allah. Wurin baka wani misali ɗan uwa. Duk girman giwa, tsuntsu ya fi ƙarfin ta. To wani ɗauko kuma wani abin da ya fi rauni, shi kuma ya ƙarfi a zamanin annabi. Da annabi zai hijira, tunda tarihin ba dogo zan yi ba, domin da dogo zan yi, ba don alfahari ba, don godiyar Allah, sai mu ja awoyi muna ta tattaunawa akan haka. Amma idan ka tafi shekarar da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, ina ya shiga? Kogo ya shiga, garu Saur. Duk malamai na tarihi suna gaya ma da annabi ya shiga wannan kogon, kurciya ta zo ta shiga a gefen kogon, gizo-gizo ya zo ya kare annabi, saboda Allah ne zai kariyar. Kuma Allah ya faɗa mana a haƙƙin gizo-gizo. Gizo-gizo, duk gidan duniya babu wanda ya fi rauni, gida mafi rauni a duniya babu irin gidan gizo-gizo, shine mafi rauni, amma da shi Allah ya kare annabi. Gidan gizo-gizo baya maganin zafi, baya maganin rana. Gashi a cikin gidansa, amma gashi a tukui a waje. Gizo-gizo kenan. Allah ya ce masalul ladina takhazu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyut la baytul ankabut law kanu ya'lamun. Waɗanda suke rukun abin da ba Allah ba, suna cewa su ne komai ɗinsu. To kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙe gidansa. Wa inna awhanal buyut, haƙiƙa mafi raunin gidaje a duniya, la baitul ankabut, gidan gizo-gizo. Amma da wannan gidan Allah ya kare manzan Allah. Ga giwa can tsuntsu ya kashe ta don a jawo hankalin mutane, kamar yadda shekarun baya 11 September a Amerika aka tura wasu jiragai suka je Pentagon suka yi raga-raga, hankalin duniya ya dawo gurin. To a shekarar da aka yi manzan Allah irin haka aka yi da kuma fiye da haka. To a shekara giwa aka yi manzan Allah. In mun riƙe wannan a gurin maulidi mun ci riba. In a tarihi ne za a tambaye ka yaya sunan mahaifin manzan Allah. Mu na alhamdulillah muna arewacin Najeriya, musamman mu 'yan jihar Kano, ilimi ya cika mu. Duk ma wasu abubuwan za ga an san su, amma za ka sha mamaki in ka je wasu guraren da wa'azuzzuka su yawa ba, ko da baka san ɗan gwamnati an ce daga Kano kake, je ka dinga buɗawa, ai daga Kano nake. To in ba tona kanka asiri kai wala ya tsammanin ka san komai. Ko da masafa kaga ana yin, ka zo ka zauna haka kawai da sharbin ka kwas kwas, in aka miƙo ma kai haka kaga kaman Ce ai malam ne, a wani aikin yake nan ko ba wani aiki da kake, amma an ka kuskura ka karɓa, sannan za a gane ta gina ba ta shiga ba. To shi sa tarihi irin waɗannan da ka faɗa, tunda ana kama rediyo kuma Kano, wato Allah ya azurta ta da malamai. In ka ce ya sunan mahaifin manzo Allah, kowa zai gaya ma sunansa Abdullahi. Da ka ce ya sunan mahaifiyar manzo Allah, sunanta Amina. Ya sunan kakansa? Abdul Muttalib. Da ka ce ya sunan matar manzon Allah, sai wani zai gaya ma sai da Khadija ko sai da Aisha misali. To kaga wannan al'amarin tarihi manzon Allah kamar za ka ga abu ne mai sauƙi, amma ba abu ne mai sauƙi ba idan da ba a annabi za a tambaye ka ba. Inda ba a annabi za a tambaye ka ba, abu ne mai wahalar sani. Wala Allah mahadarta ba za su gane me nake nufi ba. Bari dan ba su misali. Zan yi tambaya da Allah. Ya sunan mahaifin manzo Allah? Abdullah. Ya sunan mahaifiyar manzo Allah? Aminatu. Haka ne ko? Yaya sunan garin da aka haifi manzo Allah? Makka. A wace rana? Ran Litinin. To kaga wannan da an riƙe saboda manzon Allah ne, Annabi Muhammadu. To zan sake wata tambaya. Ya sunan mahaifiyar Annabi Shu'aibu? Ko ba annabi ba ne? To ya sunan mahaifiyarsa? In kana ganin ai can saboda manzo Allah ya cika duniya ne. Ya sunan mahaifiyar Annabi Shu'aibu? Ya sunan baban Annabi Salihu? Wallahi sai dai shiru. Ai ga wuri ga waina. Kai in ka sani waɗi. To ka gani? To saboda haka makarantar maulidi, alhamdulillah, mahaifiyar manzon Allah ta shayar da shi bayan an haife shi. Kai da aka haife shi ma sujjada ya zo yake yi. Ji sai da Amina. Yace wallahi sujjada yi, ya kalmar shahada. Akwai ‘yar uwar baban manzon Allah, sunanta Safiya ‘yar Abdul Muttalib. Ta ce da aka haifi manzon Allah, wallahi ni ma na zo ɗakin da daddare, haske ne kawai. Ta ce na zo in duba in ga namiji aka haifa ko mace, sai na ganshi da shayinsa. Shayi, malaman zaure suna kiran wannan tsohuwar wasu kubuno, sunansa shayi muke cewa, in an fito da abin a fili fili a ce kaciya. Saboda haka annabi shayinsa na kumfe ku ne. An haife shi da yankakke cibiya. Sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ta shayar da shi, sannan akwai wata mata ana kira ta Suwaiba As-Sulamiya, ita ma ta shayar da manzon Allah. Baraka Umma Aimana ta shayar da manzon Allah. Sannan a ƙarshe dai wadda ta reni manzon Allah sunanta Halimatu Sadiya. Mata da yawa sun zo Makka suna neman masu ‘ya'yan da za su shayar, saboda ƙabilar Larabawa, musamman Ƙuraishawa, sun ce duk yaron da aka shayar da shi a karkara yana samun tatacciyar iska. A za ka yi yan zafi ya zafi, balara ta balara, in ka fito karkara za ka sami mangoro ya yi lib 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 lib, ko marga ta yi lib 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 lib, ko ɗorawa ko faru, eh, ko cebiya ko Kirfi. Kai ka san Kirfi kuwa?
Ko maɗaci.
Ko madaci, ai ɗan Jos ne, bai san Kirfi ba. Saboda haka, amma a gari hayaniya, hayaki, abubuwa, zafi, gine-gine sun yawa, gidan haya cunkoso, zafi. Amma a waje sai ka sha iska. Larabawa tuni sun gano haka. In an haifi yaro karkara ake kai shi saboda ya sha iska ya yi lafiya. Annabi nan aka nema tawon yare ya sha iska cikakkiya, tatacciya, ba gurɓata. To annabi a Bani Sa'ad aka shayar da shi. Halimatu Sadiya ita ce shayar da manzan Allah. Kuma abu mamaki, manzan Allah duk dama nonon dama ya sha har ya gama rayuwarsa. Kowace tun daga mahaifiyarsa har zuwa Halimatu. Abin da ya kamata mu tuna wa ƴan uwa musulmai, manzan Allah maraya ne. Me Allah ya ce? Alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Wato ana ƙalubalantar duk wani musulmi. Me tsakaninka da maraya don girman Allah? Ka riƙe maraya, ka kula da shi. Annabin ka fa maraya. In ma baka zuwa gidan marayu a maraya, a inda kake akwai wanda mahaifinsa ya rasu. Duk ɗan da mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, shi wannan yaron sai ake kira maraya. Malaman fiqh suna da wata formula, ƙa'ida, sun gaya mana wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga shi ake kira maraya, ba wanda uwarsa ta rasu ba. Amma dai mu duk gaba ɗaya maraya muke faɗa a Hausa. Wannan maraya ne, maraya ne, uwarsa ta rasu. A'a, shi mutum ubansa ne in ya rasu kafin shi mutum din ya balaga sunansa maraya. Idan dabba ce, in uwar ɗan akuya ta rasu, misali, har fito fili, uwar ɗan rago tana haihuwarsa sai ta mutu. Ai shi ne maraya, ubansa ina ruwan wani da wani. An gane ka ko ba haka ba? An gane karatun na yi. Idan ɗan mutum ne, in ubansa ne ya rasu, ce wannan maraya ne, babansa ya rasu. Amma idan dabba ce, uwar ce za ta rasu, in tinkiya ta rasu ta bar ɗanta, shine maraya, don ubansa rago ya wuce ya wuce, ba ruwan wani da wani. Wai mahaukaci ya ga ubansa da kaya a kaya, ce kowa ya ta kansa, ka wuce wa wuce. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maraya ne, mahaifinsa ya rasu tun annabi yana ciki da wata 2, amma da ya kai shekara 6 ma mahaifiyarsa ta rasu. Wannan a gurguje ne. Annabi ya taso cikin irin wannan maraicin. Abdul Muttalib ma da ya karɓi manzon Allah, annabi yana ɗan shekara 6. Wallahi annabi yana kawo ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Waye ya riƙe manzon Allah? Mahaifin Sayyidina Aliyu, shine Abi Talib. Shi ya riƙe manzon Allah tun annabi yana shekara 8, sai da manzon Allah ya kai shekara 51 sannan Abi Talib ya rasu. Saboda ba lokaci. Amma dai abin da muke so mu kawo, annabi maraya ne, kada mu wulaƙanta marayu. Kuma Allah ya tarbiyyantar da manzon Allah da kansa, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addabani rabbi fa hasana tadibi, ubangiji na ne ya bani training, ya koyar da ni, shine wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shi annabin malamin ka Allah, ko da kaji Jibrilu zai zo ya ce iqra iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Akwai inda in Jibrilin ya faɗa aya sai manzon Allah ya wuce gabanta. Daga Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ko wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. To annabi malamin sa Allah ne. To ma'aje nan, Allah ya ba annabi mu'jizozi da yawa. Wani mushe Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala yana faɗa a haƙƙin mu'jizozin manzo Allah, yana wata adadu ayil mustafa laysa nafi'an wa laysa ushara al-ushar ma fi sahai. Idan ka ɗau takarda da biro kace kana so ka kure mu'jizar manzon Allah, sunanka mai sako. Ba wanda ya san adadin mu'jizozin manzon Allah sai Allah. Tun a mai dalalil karati na Allahumma salli ala sahibul mu'jizat, Allahumma salli ala sahibul khawariq al adat, Allahumma salli ala man sabbar alayhi al ajjar. Haka dai. To babbar mu'jizar manzon Allah alqur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Allah ya ba manzon Allah alqur'ani. Alqur'ani zance ne na Allah. Allah ya ce ba waƙe ba ne, annabi baya waƙe. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, kuma bai dace waƙa ba. Ba wai dan an wulaƙanta waƙa ba, ita waƙa annabi ya saurari waƙe a gurin Hassan bin Sabit, irin sa Abdullahi dan Rawaha, Irin su Ka'ab bin Zuhair, sahabban nan irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk sun yi baitoci. Irin su Abbas dan Abdul Muttalib, wanda muke karanta waɗannan baitoci na Abbas dan Abdul Muttalib, ko jiya mun karanta a wani gurin Maulidi. Matsala inna na min qawli hakim tafi walali wa fi masawdain haythu yukhsafu al-waraqu thumma habbat al-bilad la basharun anta wala mabkatun wala alaqu, hay zuwa ƙarshe. To abinda aka gaya ma annabi baya waƙe, ba za a gaya ma hikimar da yasa aka ce kada annabi ya waƙe. Duk da ya sassaɓa wasu baitoci na irin su Abdullahi ɗan Rawaha, musamman a lokacin da ake gina masallacinsa ko lokacin da ake yaƙin Khandak, ake haƙa walalo, ya sassaɓa wasu baitoci ɗin nan. Amma abin da ya sa aka ce annabi kada ya ƙirƙiri waƙe, kada ya rera waƙe nasa, saboda yanzu nan kowa zai gane, yanzu nan kowa zai gane dalilin da ya sa annabi baya waƙe. Sai aka sauka masa da mu'jiza ta zance. Ka san zance ya fi sauƙi fiye da waƙa, ba kowa ya iya waƙa ba. Yanzu ka ba wani takarda ka ce Allah yi mun baiti 5, yi mun baiti 10, to wani wallahi da aka dawo da takardar da biran ka ba shi awa ɗaya, ya ka yi baiti, ka ce wallahi ban iya ba, ba zai iya rerawa ba, amma yaranka ka iya shi. To sai aka biyo ta hanyar inda ya fi sauƙin yi, wato yare. Alƙur'ani yare ne na larabci. Sai Allah ya ce to ƙalubalancin su da wani. A lokacin da manzon Allah ya bayyana, akwai irin kasuwar Ukaza da Mijinna da Zilmijaz, competition ake, yadda ka san ana World Cup, yadda ka san ana World Cup na bal, haka ake gasar shekara shekara ta baitoci. Larabawa su haɗa kasuwar Ukaza, wani ya miƙe a cikin dangi ya baiti 1000 a tsaye, bai zauna ba, ya kalli wata kabila ya ce idan da wanda ya isa ya zo ya maimaita mun wannan baitin dubun. Saboda ƙarfin fasahar Balarabe, wallahi ya haddace daga ji ɗaya. Mutane ne da Allah ya zaɓe su na daban. Larabawa mutane ne na daban a duniya. Daga jin baiti 1000 ya haddace, kuma wallahi sai ya kawo shi. Wani yana ban labari a cikin mutanenmu na zawiya, na ji malam wani tsamiya ne, ya ce akwai wani Balarabe da aka kwantar da shi a asibiti. To shi Balaraben baya jin turanci, sai likitan ya zo. Da likitan ya zo, sai likitan ya dinga turanci, ya dinga turanci, ya dinga turanci, yana faɗa ba a ba da magani kaza ba. To su duk ba sa jin turancin. To da wani ya zo wanda yake jin turancin, shi kuma yana jin larabci, sai ya tambayi wannan wanda yake jiya, me wannan likitan ya faɗa? Wallahi duk abin da likitan ya faɗa, duk abin da likitan ya faɗa, sai da wannan mara lafiyan ya maimaito turancin ka bai san ma'anarsa ba, amma ya maimaito shi saboda ƙarfin fasahar Larabawa. To Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin larabci, kuma ya ƙalubalanci waɗanda suka iya larabcin, yake wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu. Suka kasa. Akwai wani mara kunya a zamanin manzon Allah wanda yake kirari, yake fankamar wai shi ma annabi ne, har takarda yake rubutowa aiko manzon Allah. Sunan wannan mutum Musailama. Shi ma ya ja daga, ya samu wasu ƴan iska irinsa wajen mutum 40, shi ma wai sabansa ne. Har ya turo takarda, ya turo gurin manzon Allah, wai a takarda a rubuce min Musailamati Rasulullahi ila Muhammadin Rasulullahi. Ka ji iskanci? Wai daga Musailama ma'aikin Allah zuwa manzon Allah Muhammadu ma'aikin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli dan aiken nan, ya ce wallahi da ba dan ba a bige dan aike ba, da na sa an tasa ka. Amma in ka koma ka gaya masa daidai da kwatankwacin wato tsabgar nan tawa ba shi da ita, daidai da kwatankwacin tsabgata ba shi da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga shi malam Abba kunya kenan. Yaushe ne muka haɗe shi a Alhazawa ne? Ran Asabar ne ko? Eh, muna tare da shi a Alhazawa, malam Abba kunya. Kunya garin da ba kwa ba mu kunya. Eh, godiya muke. Saboda haka Musailamatul Kazzab yayi da'awa shi ma annabi ne. Sai Ibrahim ya ambace shi.
Yana cewa Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma da tamasduqi wa rabbi yuqul haqa yubdil diddahu walau sa'a nurul haqqi ala tazaddiqi faqad jadda fi tahqiqi da'awa wujudahu walakin rabbi ghalibun kulla failaki. Musailama ɗin nan ya yi gasar ya kawo ƙur'ani. Idan an sauko da manzan Allah nassi, shi ma zai ci ai shi ma da daddare an masa irin wannan. Bai san alƙur'ani mu'jiza ce almustamirra ala taqubi sinin. Sai su mutanen Musailama zai ce to karanta mana da Allah ya saukar da manzan Allah alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Sai mutanen Musailama suka ce to ya taka take? Ya ce tabbar an saukan mun, ku zo ku ji. Je da dare Jibril ya zo ta to karanta, ya ce alfilu malfil wa ma adraka malfil wa lahu zanabun qasir wa lahu qurdumun tawil inna zalika min khilqati rabbina laqalil. Ke ƙarya ne wannan, bai irin alƙur'ani ba. Allah ya saukar da wazariyati zarwa walhamilati wiqra, shi ma ya ce an saukar masa wazari'ati zar'a, wai Allah ya yi rantsuwa da masu shuka shuka, wai Allah ya rantse da masu shuka shine zari'ati. Kuma ya ce wal khabizati khubza, Allah ya rantse da masu gurasa. Kaga ɗan kama dai yunwa ke yi. Yace wal khabizati khubza wa tahinati tahina, da masu liƙawa liƙawa ta gurasa fa. Amma kaga ƙarshen ayar, ƙarshen ayar wallan kuma ci wallan kuma ti la kuma Allah ya rantse da masu tafkala Qur'ani. Sai wannan ɗan kama ne. To Alƙur'ani ya gagari halitta. Allah ya ce kullu in tamatul insu wal jinna ala ay ya'tu bi salatil Qur'an la ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. To Alƙur'ani kenan. Kuma a cikin Alƙur'ani akwai duk wata aya mu'jiza ce. Akwai kuma mu'jizozi bayyanannu irin su tsagewar wata, ya kita rabata sa'atu wancan kalkamar. Kaga tsagewar wata mu'jiza ce da Qur'ani ya tabbatar da ita. Isra'i, tafiyar dare da Allah ya da manzon Allah, mu'jiza ce wanda Alqur'ani ya tabbatar da ita. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mu'jiza ce. Maganar miraji da ganawa da Allah mu'jiza ce. Wannan jami'i za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa har izuwa summa da na fata dalla. Don mu'jiza ce ta ganin Allah. Afatumarunahu ala ma yara, shi manzon Allah ya ga Allah iri da muzu. Sai da Aisha ruwaya ta ce annabi ga Allah ba, amma Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah. Shi Ibrahim wannan ruwaya ɗauka ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu zuwa hada wara'a wara'i. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah hadisin da yake mutawatiri ne, hadisin kututturen dabino itace ne ya kaunaci manzon Allah. Ga hadisin da dutse yake begen annabi yake harakawa, shine Jabal Uhudin. Manzon Allah yake Jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbu. Na yi ta'arifin karatun nan a wasu majalisu. Dutse ya ce yana son annabi, annabi yana son sa, yaya mu mutane? Shi fa annabi in dai kana son ka yana son ka, man fariha bina farihina bi. Wannan taron da muke na annabi ne. Annabi yana farin ciki da mu saboda muna son manzon Allah. Kututturen dabino, tsakuwa ce tasbihi, abinci ya tasbihi, tsuntsu man sallama alaihi ashja Allahumma salli ala man tawassala bihi tayrul falat. Annabi yana zaune a cikin sahabbai, Tsuntsuwa ta zo furfur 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 kamar irin bainu ko gado ko makamancin sa. Manzo Allah ya kalli sabai ce, waye ɗaya bai kwan tsuntsuwan nan? Sabi ce ni ne. Yace ta kawo ƙara. Zuwa tana ya Rasulullahi, dan na cikin ka mutumin ka ya ɗebe min 'ya'yana. Ce mai mata. Manzo Allah kenan. Saboda nutsuwa, annabi yana da irin mage, amma sai da ake ce idan annabi ya shigo cikin gidan, magen sai ta samu guri ta zauna tsit. In ka ga magen tana kara kaina, annabi ya fita. Ga irin su ainihin raƙumi, ba wai raƙumi ɗaya ba ma, raƙuma. Raƙumi ne mutanen gida suka ɗauke shi tun yana yaro, suka dinga fatauci da shi, suna ɗora masa kaya. Ran nan ya tsufa ya zama amala tsohon raƙumi, sai suka fara shawara ya kamata ba raƙumin nan ya shiga tukunya. To yana ji, ka san ce raƙumi na durƙo, da ya ji an ce za a kai shi lahira, sai ya zanga-zanga, ma'ana ya tirjiya, ya fara dukan mutane, mutane ya zai kai wasu lahira. Maza Allah ya zo wucewa, aka ce me ake? Aka ce ai raƙumi ne yana cikin shingencan ya tirje. Sai manzo Allah ya tafi wurin raƙumin. Masu raƙumin suna in ya san Rasulullahi ce annabi yana zuwa yana kama kan raƙumin, sai wani jarjar a ƙasa, sai kama magana da manzon Allah. Dama mu Shehu Ibrahim ya ce mana jama'atu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujmu wal ajam min ba'd urbi. Suka gama gana da manzo Allah, sai manzo Allah ya ce raƙumin nan na zuwa? Aka ce ai na zuwa ne. To ya ce lahira kuka ce za ku kai shi, kuma ya ɗau alƙawari kafin ku kai shi ya kamata ya fara tura waɗanda za su tare shi a can. Aka sasanta su, suka ce sun fasa, shi ma ya fasa. To wannan kenan. Akwai irin su barewa da sauransu, saboda ga sai dishan Mala Abba ya zo. Ni dama yau na fara zuwa nan. Yau na fara zuwa nan. Tun wani zuwa da muka yi garin Kakunya, wato wallahi ba mu gaya ma ba, da muka fito direban ya batan kai, nema ne batan kai, muka yi wajen babura, sai da man mu ya ƙare. Sorry. Wallahi yanzu nake gaya musu a mota. Eh wallahi da aka gama wani majalisi da muka fito, kawai wai maimakon mu tafi can wajen kwana kwana dimawa, muka ninka kai cikin damuna ne. Muna ta ganin bushiya a hanya tana tsallakawa, sai da man mai ƙare ƙarƙaf. Eh laƙad laƙina fi safarina haza na saban. Saboda haka yan uwa, ina mu godiya, Allah ya maimaita mana, kun ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Mun ji daɗi wallahi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara alhairi a wannan gari. Matasan Allah ya ba su sana'o'i manya, su yi dukiya mai kyau da yawa. Matayen Allah ya ba su maza nagari, su ma mazajen Allah ya ba su mataye nagari. Damuna da ake Allah ya sa mata albarka. Bar masu na Rasulullah, sana'o'inku da kuke yi Allah ya ƙara musu alhairi. Kuma tunda kuna son manzan Allah, wallahi garinku ya yi albarka. Duk inda ake son manzan Allah alhairi ne. Wannan harka ta maulidi ta fi ƙarfin tarewa. Yanzu a wata na biyar ake Jimadal Ula, daga nan kaga mun aje makirfin mun shiga Ramadana. Yau muna nan, gobe muna nan. Dama Shehu ya ce fa gadar ta awqani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashqadu kalala. Wani gurin ka jina lihan ko ka mimban ko ka ja a khadimukum yuwali laka asfara, wani gurin min barji ka yawman haka zaka ji bi azare bi kano min ukene li kaulakin, haka zaka ji Shehu bai gadan mana da hutawa ba. Fala rahatul lil abdi fi ghairi naili. Kaga mutum ya lafke a gari kawai suna targima akan kujerar umara, shinkafa, tsimman riga, ai targima ta gabar shi malinta. Shirme ne. Shehu Ibrahim ɗan halitta ya yawo yake isar da hadisin nan, la an yi hadi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin ni'am. Allah ya ƙara ba mu inda za mu yi ta shiga da fita. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihohinmu na Najeriya na arewa musamman. Jihohin arewa maso yamma ai tafiya cikin dare ba wani tsoron kaza irin jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi ɗin nan da za muna shiga yanzu abubuwa sun zama, Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Rabba sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.